Ya rage ma saura kafin lokaci ya ƙure musu. Kai haka kake tsammani zaka cuci mutane, ka kashe mutane, ka zalunci mutane, ka saka mutane cikin tashin hankali, kuma daga bisani ka yi tsammanin Allah zai barka? Wallahi Allah ba zai barka ba. Wallahi Allah ba zai barka ba. Don Allah ya isa da Allah ya tsine, wannan ya isa. Yanzu ka je ka duba duk inda aka sa hoton wannan mutumin, duk inda aka sa hoton wannan mutumin, babu wanda yake masa addu'a mai kyau. Wannan bai ishi mutum tashin hankali ba? Bai ishi mutum tashin hankali ba a ce ka mutu amma ba mai cewa Allah ji kanka? Duk wanda ya ga hotonka sai ya ce Allah ya ƙara nauyin ƙasa, Allah ya tsine, Allah ya ma wani ma haka. An ga gagaruman nasara da sojojin Najeriya suka ci a yau ɗin nan. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya ƙara ba su nasara. Akwai shugaban 'yan bindiga baki ɗaya, wanda hatta su Bello Turji da su waye duk suna ƙarƙashinsa ne, Halilu Sububu, Halilu Sububu, wanda ya sake bidiyo ranar Talata. Wannan mutumin ya yi ƙarfi. Wannan abin yana yin sa kusan shekara 20 da ya shige. Kusan makamai da ake shigowa da su ‘yan ta'adda su samu, kusan shi ne yake shigo musu da shi. Gwamnati ta san da shi, yana kallon ya kai ƙarfin da babu wanda ya iya da shi. Amma kaga Allah sai ya nuna masa cewa shi ba kowa ba ne. Allah ya gama da shi. A yau ɗin nan sojojin Najeriya sun ci nasara akan 'yan ta'adda, an kashe yafi mutum 100. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wataala, kuma muna ƙara roƙo Allah subhanahu wataala ya ƙara ba wa sojojinmu nasara. Wannan abun ya ishi mai hankali izina, ya gane cewa idan fa aka nuna maka Allah ka ƙi, wallahi tallahi Allah zai iya kama ka a kowane lokaci. Ya rage ma saura kafin lokaci ya ƙure musu. Kai haka kake tsammani zaka cuci mutane, ka kashe mutane, ka zalunci mutane, ka saka mutane cikin tashin hankali, kuma daga bisani ka yi tsammanin Allah zai barka? Wallahi Allah ba zai barka ba. Wallahi Allah ba zai barka ba. Don Allah ya isa da Allah ya tsine, wannan ya isa. Yanzu ka je ka duba duk inda aka sa hoton wannan mutumin, duk inda aka sa hoton wannan mutumin, babu wanda yake masa addu'a mai kyau. Wannan bai ishi mutum tashin hankali ba? Bai ishi mutum tashin hankali ba a ce ka mutu amma ba mai cewa Allah ji kanka? Duk wanda ya ga hotonka sai ya ce Allah ya ƙara nauyin ƙasa, Allah ya tsine, Allah ya ma wani ma haka. Saboda haka muna ƙara addu'a Allah maɗaukakin sarki ka ƙara bawa sojojinmu nasara. Tare da cewa jiya an kashe wasu daga cikin sojoji, an kashe wasu daga cikin 'yan sanda. Ɗazu ma wani yana cewa anya wannan abin babu plan a cikin shi, ba kuma ana ɗaukar sabbin sojojinmu ne ana kai su domin a kashe su ba? A'a, ko ba komai, tun da an ci nasara a yau, mu ci gaba da addu'a Allah kuma ya ci gaba da ba su nasara. Wanda duk bai da zuciyar tuba, Allah maɗaukakin sarki, yadda aka ma wannan mummunan kisa, shi ma Allah ya sa a kashe shi a cikin 'yan waɗannan kwanakin. Kuma wallahi abin da na faɗa cikin satin nan, ina ji shekaran jiya ne, nake cewa idan ka ji ganga ta fiye zaki, to ta kusan fashewa. Ce yadda Bello Turji yake fitowa ya yi magana yanzu, alama na nuna lokacinsa ya zo dab. Saboda Shekau a baya ba abin da bai yi ba, ba abin da bai yi ba, amma da lokacinsa ya yi, Allah maɗaukakin sarki sai nuna masa cewa shi ba kowa ba ne. Saboda haka kuma saura masu cewa an zalunce su da masu cewa ba kyauta musu ba, wallahi mai tuba ya koma zuwa ga Allah, lokaci ya yi masa. Wanda kuma ba zai tuba ba, wallahi addu'a ba za ta bar shi ba. Kuma wallahi tallahi yadda aka kashe wannan, haka za a kashe ka, kuma ka yi mutuwan banza. Wai ɗan ta'adda ne zai buɗi baki yana kiran sunan malamai. Wai Bello Turji ne na ji yana cewa kai wannan malamin, kai da ma kace a ci naman doki, ina aka ce a ci naman doki a musulunci? Wai Bello Turji ne zai ce wai Pantami, kai ka ce gwamnati ɗan gutu, kuma ka zo kana karɓar minista. Shi har yanzu ya ɗauka Pantami ne minista. To irin waɗannan na a gaya muku, duk wanda yake gaya maka Allah, ka ji tsoron Allah, ka daina abin da kake, wallahi ƙaunar ka yake yi, ƙaunar ka yake yi. Kuma abin da kuke yi ba daidai ba ne. Ka zo ka riƙe bindiga, kai baka iya sallah ba, kai baka iya zakka ba, baka iya duk waɗansu abubuwa ba, amma ka zo kana kashe mutum kana cewa Allahu akbar.
Kana kashe mutum kana Allahu akbar. Wannan shine yake ciwa malamai, yake bata malamai rai. Da ka faɗi duk abin da zaka faɗa, ka zo kana karanta kam min fi'atin qalilatin galabat fi'at, kana karanta ayan ba daidai ba, wai kana cewa mutuwa dole. Ai mu muka fi ka sanin kullu nafsin za'iqatul maut. Kuma lallai ka gane cewa wallahi tallahi lokaci ne kawai, lokaci ne kawai. Saboda haka muna addu'a Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk waɗanda suke da mugun nufi akan ƙasar mu, Allah ka nuna mana ƙarshen su, Allah ka nuna mana ƙarshen su, Allah ka wargaza mana lamarin su. Allah ba sun fi ƙarfin ka ba ne, Allah ka nuna mana ƙarshen su. Ya Allah, duk wanda yake da zuciya ta shirya daga cikin su yake neman ya shiryu, Allahu subhanahu wataala ka shiryar da shi, Allahu subhanahu wataala ka shiryar da shi. Wanda ba mai shiryuwa ba ne, ya Allah, yadda kama Halilu Sububu, ya Allah kama duk wanda yake da mummunan zuciya a kanmu. Ya Allah ka shiryar da mu, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.